Zaman da Annabi ya a Makka sallallahu alaihi wa sallama da shi da sahabbai, zama ne sun zauna a takura jama'a, saboda sun zauna ne ƙarƙashin gwamnati ta azzaliman sarakuna da masu mulki, su Abu Jahal da su Abu Lahabi. Don haka Annabi da sahabbai sun sha wahala. Mun kawo kaɗan daga cikin irin tarihin wahalhalun da suka sha. Annabi da kanshi wani lokacin sallah zai je ne a Ka'aba, amma sai a je a wulaƙanta shi. Akwai lokacin da ya zo yana sallah, sai suka ce, wani irin wulakanci ne za a ce kamar mu ai sallah a gaban wane ne zai je ya ɗibo mahaifa ta raƙumi da aka yanka a gida kaza da jini, ya zo ya ainihin zuba mishi aka? Sai wani matsiyaci daga cikin wannan al'umma ya miƙe ya je kwaso mahaifa da kashin wannan raƙuma, ya zo. Suka ce, saurara sai ya yi sujuda tukuna. Annabi yana yin sujuda, sai ya zo sai ya watsa mishi aka. Sai suka ta tuntsura dariya, sun yi wa Annabi shegantaka da izgilanci. Abdullah dan Mas'ud ya ce, ina gani ana wulaƙanta manzon Allah, ba yadda na iya, ba yadda na iya. Ya ce sai na sheda a guje na kira Fatima, na ce, ki zo ga mutanen banzan nan ga abin da suke wa Annabi. Fatima ta zo ta yaye wannan datti. Annabi yana ɗago kan shi daga sujuda sai ya miƙe hannun shi, Allahumma alaika bi Quraish, Allah ga Quraish nan ka kama su. To duk shegantakarsu sun san muhimmancin addu'a a wannan wuri, sai kuma jikinsu ya sanyi. Sai da ku Allah Maɗaukakin sarki ya kama su. Annabi ya fuskanci irin wannan wulaƙancin da wahala. Sahabbai irin su Bilal sun fuskanci azaba, domin Bilal kwantar da shi ake a ɗora maramarai akan ƙirjin shi, ana azabtar da shi, idanuwan shi na fuskantar rana. Sahabi irin Khabbab ibn al-Arat, ana samun garwashi ne a haɗa kamar za a gasa nama, sai a ɗauko shi a yi mishi tsirara, daga shi sai bante, sai a kwantar da gadon bayan shi, a bankare shi, a danne shi har maiƙon gadon bayan shi sai ya ɗiga ya jika wannan gawayi ya mutu, garwashi ya mai da shi gawayi. Wannan ita ce azabar da aka rinka wasu sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma idan suka kawo kuka ga Annabi, sai Annabi ya ce, ku yi haƙuri, mutanen da an yi musu fiye da haka, ku yi haƙuri. Mutanen da za a zo da mutum saboda ya imani a sa zarto a tsakiyar kanshi a yi ta fafurawa har sai an raba shi, amma wannan bai raba su da addini ba. Ku yi haƙuri, wannan addini Allah zai ɗaukaka shi. Mutum zai tashi daga cikin garin Yaman, Sana'a, ya kai har Madina da shi da dabbobin shi, baya tsoron ɗan fashi, baya tsoron kowa, sai dai kura ko kyarkeci kawai. Ku yi haƙuri, Allah zai tabbatar da wannan al'amari. Ana nan shine Allah ya mai izini ya hijira ya dawo Madina.